Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To, mun dawo dai akan masu mata masu juna biyu, idan suka shiga wata na 9, akwai abin da ake cewa first trimester, second trimester, third trimester. First trimester shine wata 3 na farko da ɗaukar ciki. Second trimester shine wata 3 na biyu da ɗaukar ciki. Third trimester shine wata 3 na uku da ɗaukar ciki. Kamar misali a ce daga wata 1 zuwa wata na biyu, na uku, to first trimester. Daga wata na huɗu, na biyar, na shida, second trimester. Daga wata na shida, bakwai kai, takwas, tara shine third trimester. To, a wannan bidiyon za mu yi magana akan yanda za a yi amfani da cumin seed. Waɗannan abubuwan da kuke gani su ake cewa cumin seed, ‘'ya'yan kamun, cumin seed, yanda za a yi amfani da su domin ya zamana an samu haihuwa lafiya, kuma ake shan amfani da shi a wata na 9 domin a samu waraka a matsalolin haihuwa. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To, mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan yanda za a ke mace mai juna biyu wadda ta shiga wata na 9 za ta nemi 'ya'yan kamun. In ta nemi 'ya'yan kamun, wannan cumin seeds ɗin kenan, in ta neme su sai tana yin shayin su. Idan tana yin shayin su sai tana sha, aƙalla ta sha kullum ko da kofi ɗaya ne tana shan shayin kamun, ko kuma yau in ta sha sai ta bar gobe jibi ta sha, haka haka za ta na shayin. Amma me ana so tana sha da zuma, domin akwai yadda aka kawo cewa mace za ta ke amfani da zuma da habbatus sauda da hulba tana sha idan tana da juna biyu, tun daga lokacin da ɗaukar ta ɗauki ciki har zuwa lokacin da za ta haihu. To, shi kuma wannan za ta ke a wannan ne za ta ke tafasa shi tana sha, take tafasa shi tana sa zuma tana sha. In Allah ya yarda, in dai mace tana wannan, to za ta samu haihuwa lafiya kuma za ta samu waraka a matsalolin da ake fama da su yayin ɗawainiyar ciki. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Kazimiya Herbal Medicines. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na.